أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، إن السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala in za mu yi tsokaci game a taƙaice game da tonuwar asirin wata masana'anta, wato wata illegal arms factory, masana'anta wacce take ba bisa doka ba, wacce aka kama a wani yanki da ake suna Bom da ke wato karamar hukumar Jos ta Kudu a jihar Plateau. Abin mamaki, waɗanda aka kama da mallaki da sarrafa wannan masana'anta wasu mutum biyar su ne suka gano, ko da yake bincike zai iya ƙara wasu adadin. Duka 'yan ƙabilar Birom ne, su ne waɗanda aka kai samame aka tarar da ke da alhakin gudanar da waɗannan gidaje. An ce gurare gurbi ne jami'an tsaro suka kai wa farmaki kuma sun rusa wajen, kamar yadda wani takaitaccen bidiyo ya nuna yadda jami'an tsaro ke rurrusa wannan guri, suna amfani da manyan gudumu da duk dagi, digogi da wannan abar ya ake ce mata ma, me ake cewa, diga kenan, ita ce diga mai baki biyun nan da dai sauran abubuwa. Za ku gani a cikin bidiyon suna rusa shi wannan gini, wanda ɗaya ne daga cikin gine-gine guda biyu wanda aka ce an samu 'yan ƙabilar Birom suna ƙera makamai a ciki. Bari mu kalli bidiyon.
Sorry, sir.
To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, daidai da abin da ake faɗi, waɗannan ainihin wato 'yan ta'adda masu ƙera waɗannan makamai, asirin su ya toni ne bayan da jami'an tsaro suka ɗauki satuttuka suna sa musu ido. An ce an yi amfani da hanyoyi na sadarwa, ma'ana akwai damar da jami'an tsaro suke da ita na bibiyar hanyoyin sadarwa domin sanin yadda ayyukan ta'addanci ke wakana ko gurin da ake kera makamai. Ƙarshe a gano cewa bayan ɗaukar satuttuka ana bibiyar su, a gano cewa wato akwai wasu gidaje guda biyu da 'yan kabilar Birom ɗin nan da muka ambata, mutum biyar ko mutum tara kamar da wasu ke ambata, su ke da mallakin wannan guri kuma abin da ake kira wajen makamai. Haka jami'an tsaro suka kai samame kuma suka ci nasarar tarar da abin da suke zargi, inda aka samu jerin gwanon manya-manyan bindigu irin su AK-47 da makamantansu masu tarin yawa a cikin wannan gida, kamar da jami'an tsaro suka bayyana hakan, wanda haka yake nuna hatsarin da Najeriya take ciki. Kabila daga cikin kabilu mafi hatsari a Najeriya. Ba ma cewa duk ɗan kabilar Birom yana aikata abin da sauran kabilun suke, amma abin da ya rinjaye a cikin kabilar shi za mu faɗa. Kabila ce da ta shahara wajen tare matafiya a hanyar Jos su kashe mutane. Su ne suka yi ta'addancin da 'yan Najeriya ba za su manta da shi ba, 'yan arewacin Najeriya, shine kashe Janar Alkali. Janar Alkali wanda suka kashe shi, suka jefa wato motarsa a ruwa ne, sannan kuma suka jefa gawarsa a cikin rijiya. Banda shi da abubuwa da yawa, kashe 'yan maulidi da sauran matafiya waɗanda suke kashewa. Kwana-kwanan da mun ga rikicin da suka tada na sai an kori sojoji daga yankin su. Me yasa 'yan kabilar Birom ba sa son zaman lafiya? Me yasa 'yan kabilar Birom suke son tashin hankali dindindin? Me yasa gwamnati ba za ta ɗau mataki irin wanda Nasiru El Rufai ya ɗauka akan kabilu na Kaduna waɗanda suke ta fitina, ya ce zai tashi ƙauyen ya tarwatsa su idan ba su daina yin abin da suke ba? Me yasa za a sa musu ido? Ko da an ce wannan matsala ce da ta shafi jihar Plateau, gwamna ne zai yi, haƙƙi ne na musulman Jos, tunda yawanci zaluncin waɗannan mutanen ku yake shafa da ƴan uwanku masu wucewa ta wannan ƙauye, ku kai ƙarar wannan ƙabila domin abubuwa da suna fita daga cikin ƙabilar. Inda dama gwamnati ko dai ta fasa wannan ƙabila, ta yayyaɗa su, ta watsa su a sassa daban-daban, a mayar da gurin ya koma wani yanki na gwamnati, ko kuma idan gwamnati ba za ta yi wannan ba, a je tsakiyar garin a kafa babban barikin sojoji, a samar da cikakken tsaro a wannan yankin. Wannan zai taƙaice matsaloli irin waɗannan, domin samun masana'anta ta makamai irin wannan, ana kera irin su AK-47 a cikin jihar Plateau, jihar da tun 2001 ana kashe-kashen da ba za a manta ba. Ba za a manta abin da faru 2008 da 2010 ba, bayan zaɓe, da rikice-rikicen da suka faru na Jos wanda suka bai ga asarar rayuka, da rikicin da ya biyo baya kwanan nan wanda wato dan ta'addan nan na America ya so ya haddasa hargitsi, aka je kasuwa aka buɗe wuta, ya fito na cewa musulmi ne suke yi ko musulmi suna koyar da ta'addanci. Duka waɗannan abubuwa ne da ba za mu manta da su ba. Na yi magana a dunkule saboda ƙarancin lokaci, amma ban da haka muna da masaniya. Ko ne yanzu akwai abokina guda ɗaya wanda tare muka yi wasa a Jos aka kashe shi, kuma mutanen wannan yankin a daidai wannan gurin aka kashe shi. Da haka an kashe mana mutane da yawa, an riƙa kashe mutane ana loda gawakin su cikin rijiya. Da ba manta waɗannan abun ba. Ba wai ina tasowa da mutane abin da zai janyo wato kiyayya ba ne ba.
Amma dai ina faɗin abin da gwamnati za ta tuna da irin ta'addancin da waɗannan mutanen suke yi. Ba yau ba aka fara, an jima an jima, kuma yau a cikinsu aka samu waɗanda suke ƙera makamai, har ma kamfani gare su na ƙera makamai. Ba shakka ba abin da za a yi shiru. Da wannan nake kira ga ɗaukacin al'ummar Filato, musulman su da kiristocin su da ma al'ummar arewacin Najeriya, su yi matsin lamba akan gwamnati game da gano waɗannan gidajen da 'yan ƙabilar Birom su ne mamallakan su. Kuma wannan ya sa dole gwamnati za ta tsananta bincike a cikin ƙauyukan su. Dole ne a tsananta bincike domin ba a san irin mutanen da suke sayawa da ɗan makamai ba. Domin idan haka tana faruwa, to nan gaba fa in gwamnati bata ɗauki mataki ba, wata ƙabila ma za ta fara ƙera makamai. Ya kake gani idan aka samu Fulani sun fara ƙerawa? Fulani da ake ta kuka da wasu daga cikinsu, idan su ma suka fara samar da masana'antar makamai, ya kake gani? Idan aka samar da wata masana'antar makaman a cikin 'yan IPOB, 'yan Biyafara duka, ko da yake dama waɗannan tsohon abu ne, su ɗaukar makami a wajen su common abu ne. A taƙaice dai, ko dai gwamnati ta ɗauki mai ake cewa matakin gaggawa, ko kuma abin ya gawurta. Idan ya gawurta, gwamnati za ta so ta tatse abin, ba za ta iya ba. Ba ma goyon bayan gwamnati ta kama irin waɗannan a ce za a yi musu hukunci mai sauƙi, a ce beli kyautuwa, a ce a kawar da su, domin sun fara mallaka ko ɗau yanke masa hukuncin ɗaure da rai, domin zargi da yawa ya ƙarfafa a kansu. Rayukan da aka salwanta a cikin ƙabilar su, zai yiwu a ɗora zargin ratayuwar waɗannan rayuka a kansu, domin akwai zargin su suke samun musu da makamai. Muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya ankarar da gwamnati, ya sa ta yi abin da ya dace domin samar da tsaro da aminci a cikin ƙasa.
In ko ba ku bar addinin nan ba, ba za su gushe ba suna yaƙin ku, suna muku illa a harasunsu, suna muku illa a cikin tattalin arzikinku, suna muku illa a cikin lafiyanku da har ma da rayukanku gaba ɗaya. Bayin Allah, Alƙur'ani mai girma ya tabbatar mana cewa in yafqafukum yakunu lakum a'da. In har suka samu dama akan ku, in har suka samu wata kafa, suka samu wani ɗan dama komin ƙanƙancinsa, suna iya bayyana muku a matsayin cikakkun abokanan gaba. In yafqafukum yakunu lakum a'da wa yabsutu ilaykum aydiyahum wa alsinatahum bisu'i wa waddu law takfurun. Ƙarshen ta dai suna muku keta, suna muku ta'annuti ta ɓangarori daban-daban. Burin dai kawai shine yaya za a yi ku bar addinin ku na musulunci ku koma waɗansu addinan daban, a lokacin sai ku zauna da su lafiya. Saboda me? Bakin cikin su shine yaya kawai ka zama musulmi. Bakin cikin su shine yaya aka yi ka yadda da manzon Allah, ka yadda da Alkur'ani mai girma. In har haka ne dai kam, to ba za su gushe ba suna yaƙin ka sai lokacin da ka bar addinin musulunci. Shi yasa musulmi iya tafiya kan hanya sai ka ji an tare mota, an kona, an kashe shi, an zubar da jininsa. Musulmi iya zaune a cikin gidansa, a inda musulmi su ne kaɗan, sai a haura shi ma dai a kashe shi, a kashe iyalansa, a ƙona dukiyoyinsa, a ɗebe wani abin da ya ɗebu. Haka nan abin yake. Hasadar kawai shine ka zama musulmi. Bayan Allah, abu na uku, ka'ida ce a shari'ar musulunci: idan aka samu waɗansu sassa, wasu matsaloli irin waɗannan suna faruwa, wasu waɗanda ba musulmi ba sun cutas da musulmai a waɗansu ɓangarori a ƙasa ko a gari ko a jiha, musulunci baya goyon bayan musulmi su ɗau fansa akan waɗanda ba su suka aikata abun ba, saboda adalcin musulunci, saboda kyawun musulunci da kuma tabbatar da wato zaman lafiya a cikin shari'ar musulunci. Musulunci bai yadda ka taɓa wadda bai taɓa ka ba. Alqur'ani ya ba mu labari: la yanhakumullahu 'anil ladzina lam yuqatilukum fid dini wa lam yukhrijukum min diyarihim an tabarruhum wa tuqsitu ilaihim. Alqur'ani ya ba mu labari cewa Allah bai hana mu wato mu yi mu'amala na zaman lafiya, mu yi adalci, a zauna lafiya tsakaninmu da waɗanda ba su suka taɓa mu ba. Musulunci iya cewa ka taɓa wadda ya taɓa ka ne gwargwadon yadda ya taɓa ka, gwargwadon maslaha kuma gwargwadon iko. Bayan Allah, addinin musulunci baya goyon bayan ɗaukan doka a hannu. Shi yasa a shari'ar musulunci, idan mutum ya yi sata, ba wadda aka ɗaura wa haƙƙin ya kama shi ya yanke hannunsa sai hukuma. Idan mutum ya yi zina, ya yi luwatsi, ya sha giya, ko ya aikata ɗaya daga cikin ayyukan da ana buƙatan a masa hukunci, to lallai haramun ne a musulunci mutum a ɗaiɗaikunmu mu je muna kama mutane muna musu hukunci. Hakanan a lokacin da matsaloli suke faruwa a cikin ƙasarmu, a cikin jihohinmu da garuruwanmu, lalle lalle ba a buƙatan a ɗaiɗaikunmu mu dinga tashi muna ɗaukan wato doka a hannu. A mafi yawan lokutan hakan sai ya zama mana ci baya ta hanyar mun je mun ƙona makarantunmu, mun kulle kasuwancinmu, ta hanyar mun ciyar da kanmu baya a ɓangarori daban-daban. Domin haka musulunci baya tare da taɓa wadda bai taɓa ka ba. Musulunci kuma baya tare da ɗaukan doka a hannu, saboda abin da zaman lafiya da tsari bai haifar da shi ba.
Tashin tashina da kuma rashin tsari baya haifar da shi, yan uwa. Bayan Allah, abu na huɗu shine lalle lalle irin matsalolin da suke faruwa a garuruwanmu, a jihohinmu, musamman idan ana maganan arewacin Najeriya, abin da ke faruwa a irin jihar Filato, lalle lalle masu hannu da shuni a cikinmu, masu madafan iko, musamman 'yan siyasa, musamman waɗanda suke wakiltar mu a majalisu, waɗanda su suke gudanar da ƙasar, lalle masu wakiltar jihohinmu na musulmai na da kyau su sake kallon matsalar, su kalli abun da kyau ƙwarai da gaske. Kar ya zanto 'yan siyasan mu siyasa su ce kawai ta dame su ba. Kar ya zanto ana kashe musulmai, ana zubar da jinnayensu, amma sai ya kasance ya zama kamar yayi. Idan aka tare musulmai aka yanka su mutum 10 ko fiye, an maida mata ratata, wato za su yi zaman takaba, an maida yara da yawa sun zama marayu, amma sai abin ya zama kamar yayi, an yi shi kawai shikenan ya shige. Ba ma cewa mahukunta ba sa ƙoƙari, suna ƙoƙari kamar yadda bincike ya nuna mana, amma lallai lallai na daga cikin abin da ya kamata a ƙara mai da hankali a kansa shine majalisu da sauran ofisoshi na gwamnati, musamman na 'yan siyasa, su suke da wato ikon da za a iya riƙe ƙasa cat akan matsala sai an samar da mafita a kuma cikin zaman lafiya ba tare da an zubar da jinin wani ba. Wannan ya kamata 'yan siyasan mu masu wakiltan jihohinmu, musamman jihohi na musulmai, su tsaya su duba wannan matsala ɗin da kyawu, saboda Allah madaukakin sarki ba zai taɓa barin ana zubar da jinin mutane kuma abin ya dinga zuwa iya shigewa haka ba. Idan al'umma ba ta ɗauki mataki ba, lallai lallai fa Allah madaukakin sarki zai jarrabe mu da abin da ba ma tsammani. Bayan Allah, abu na huɗu, abu na biyar shine lallai su waɗanda ba musulmi ba ba su zamo ɗaya ba. Haka Alƙur'ani ya ba mu labari. Akwai waɗanda ba musulmai ba ko kusa ba za su ba da shawara ko a haɗa kai da su a yaƙi musulmi ko a yi wa musulmi rashin adalci ba, kamar yadda Alƙur'ani ya nuna mana, hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam sun nuna mana cewa suna da fahimtu daban-daban. Su ɗin a fahimta ba ɗaya ba ne ba. Akwai wanda ba musulmi ba, amma har kullum ba zai taɓa yadda ya cutar da wanda ba musulmi ba. Nan iya da matuƙar amfani ya gane haka, saboda kada ya waɗanda ba musulmi ba kuɗin goro, ya zanto ya cutar da wani wanda bai dace a cutar da shi ba. Bayan Allah, abu na bakwai shine lallai lallai babban darasi daga cikin irin waɗannan matsaloli in suna faruwa shine mu tuna cewa fa lalacewan musulmi ke jawo wannan. Nawa nawa muke gani, mun ji mafi yawa, kuma ma mun gani, mu aka gaya wannan maganganun, saboda zamanmu da wasu waɗanda ba musulmai ba, musamman daga cikin jihar Plateau, a makaranti ko a camp na NYSC ko wani gun da za mu iya gamuwa da su. Sau nawa za ka ga suna maka gori, suna ma cin mutunci na cewa ƙyaƙen da suke kashe ku, ku ne kuka yi ta zina da su a gindin motoci, yaran suka tashi suka zanto ba su da aikin yi, su ne za su iya kashe ku, amma mu ba za mu kashe ku ba. Nawa nawa muke zuwa mutanenmu suna zina da 'yan mata a wurare daban-daban, su haifi 'ya'yan shegu, su taso su zanto fitina a cikin al'umma. Kenan laifuffukanmu shi yake jawo mana. Bayan Allah, ni da kai idan ba mu kiyaye ba, ba mu ɗauki sabon Allah wani abu ba, za mu yi ta yi muna raye a yanzu, amma tafiya in ta yi tafiya, sabon Allah mu shi zai gadar mana mu a karan kanmu, ƴaƴanmu da jikokinmu da al'umma gaba ɗaya fitina wacce ba ta da ƙarshe. Bayan Allah, na daga cikin abin da yake jawo mana wannan matsaloli tashin tashina shine irin sabon Allah da muke aikatawa, sai ya zanto ba mu da kima a wurin wanda ya kamata ya gan mu da kima. Wayannan mutane masu irin wannan ta'addanci, masu cin naman kare da alade da dabbobin da ba san asalinsu ba, waɗanda ba su san gabar ɗinsu ba, ba su san yammansu ba, wallahi in ba don musulmi ya lalace a cikin sabon Allah ba, musulmi Allah ya masa kima ko don goshinsa da yake sawa a ƙasa iya cewa Allahu Akbar, musulmi Allah ya masa kiman da irin wancan lalatacce da bai san gabar ba, bai san yamma ba, wallahi bai kai ya fuskance shi har ya ɗauki makami ya masa illa ba. Bayan Allah, sabon Allah da muke yi shi ya haifar mana da rashin kima, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ba mu labari a hadisai da yawa. Na daga cikin abin da yake ruguzawa addinin mu kima shine bid'o'i da muke tahowa da su. Illan bid'a sai ya sa musuluncin ya zanto bashi da alƙibla guda ɗaya, wadda ke hango musuluncin kullun da sunan iya so ya shiga, ko da sunan iya so ya dinga kushe musuluncin, ko kuma da sunan iya so ya ga yaya musuluncin kyawunsa da tsarinsa saboda ya masa hasada. Idan bidi'o'i suka yawa a ciki, sai ya gane cewa ai mu ma ba addinin muke yi da kyawu ba, ba shine addinin da manzon Allah ya bar mana ba. Wannan sai ya haifar mana wato da rashin kima. Kamar yadda ni na zauna da wani Wadda malami ne a cikin addinin da ba na Musulunci ba, amma ya karanta Musulunci, iya gaya mini cewa na daga cikin lalacewar Musulmi shine sun yi bincike a cikin Musulunci, sai suka gane da yawa daga cikin Musulmi ba sa yin addinin kamar yadda annabin nasu Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya faɗi. Yake cewa shi ma a matsayin sa wanda ba Musulmi ba, cewa hakan na daga cikin abin da yake sa ma Musulmin sai ana gane kamar ba irin Musulmin farko ba ne ba. Bayan Allah, wannan ba Musulmi ba ne, amma kuma ya faɗi gaskiya kamar yadda Manzon Allah ya ce wa ma shaidan ya faɗi gaskiya. Bayan Allah, abu na gaba da yake jawo mana irin waɗannan matsaloli shine tsagoron rashin adalcin da ke faruwa a cikin rayuwarmu. Rashin adalci ta hanyar shugabanni su dinga ɗebe dukiyoyin mutane, suna sallah, suna karanta Alƙur'ani, amma su ɗebe haƙoƙin mutane da za a je a musu asibitoci a basu lafiya, a sace dukiya, asibitoci suna nan a lalace. Shugabanninmu su ɗebe dukiyoyinmu da za a je a yi hanyoyi, a bar hanyoyi da ramuka, motoci suna buga, suna losing control, suna haɗuwa, ana mai da yara marayu, ana ajiye mata suna yin takaba a hanyoyin da ba su ce kilomitoci kaɗan ba. Kuɗi kaɗan zai jara su, amma wani shi ɗaya ya je ya ɗebe, iya so ya ji daɗi da shi da iyalinsa. Irin wannan rashin adalcin shi yake haifar da fitintunu a cikin doron ƙasa. Bayan Allah, nawa masu shari'a suke rashin adalci a cikin kotuna tsakanin maƙaraya? Nawa nawa wato mutane suke rashin adalci a tsakankanin 'ya'yansu? Nawa mutane suke rashin adalci tsakanin matayensu? Nawa nawa masu karantarwa a cikin makaranti na sakandare da ma gaba da sakandare, hanyar cin jarrabawa ya zama sai an yi zinar 'yan mata, sai an yi luwaɗi da yara? Nawa nawa a cikin sana'unmu za a zo wurin mu yi sana'a, amma ba mu da adalci a cikinsa? Nawa nawa a cikin sana'unmu da ofisoshinmu na aikin gwamnati muka shirya wa cuta, muna jiran mutum ya zo mu cuce shi? Da haka muke so mu samu kima? Da haka muke so wadda ba Musulmi ba ya gan mu da kimar mu? Wallahi, rantsuwa ga Allah Madaukakin Sarki, idan har haka za mu ci gaba da tafiya, babu ranan da za mu dawo da kiman mu, babu ranan da za mu zo mu zanto muna da kiman da kake tunani kai ma kana da wata kima wadda za a ganka da ita. Meye dalili? Saboda kimar ka iya wurin Allah Madaukakin Sarki. Shi kuma Allah Madaukakin Sarki zai baka kiman ne a lokacin da ka bi shi. Idan baka bi shi ba, sai ya cire maka rigar mutunci da rigar kima, sai ya zanto yanzu da kai da wadda ba kai ba, kawai wadda ya fi ƙarfi shine mai kima.